P2P, to wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, barkamu da haka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyon. Ina muku barka da shan ruwa, fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Yawwa, kamar yadda ku sani, ga wanda cikin P2P yanzu haka ana hacking wanda suke amfani da shi suna cutar mutane a P2P. Na san dan uwa zai ce, "Ah, to ai ni already na san komi da komi a harkan P2P, kuma na already komi da komi ka'idodin P2P ina bi." Eh, ko da ce kana bin ka'idodin P2P, tabbas za a iya cutanka a P2P. Ta yaya za a iya cutanka? Muƙaddara misali yanzu na zo sayar da dala. Abinda mutane suke amfani da shi shine idan kana amfani da OPay, OPay to OPay. So saboda haka mutane suke yi. Misali yanzu bari ɗan yi wani ɗan ƙaramin P2P wanda za ku gani da irin ku kuna gani tare da ku za mu yi shi. Misali mutum shigo cikin P2P, kun san kai tsaye zai sa amount da yake so. So idan ya sa amount da yake so, misali bari sa 20,000 misali, so ya danganta dai. So for example, so misali bayan ka sa wannan 20,000 ɗin, kun shirya da mutum za ku P2P, already ka yi placing order. So after na place order, misali a ce wannan kun ga yana sai already yana online. Misali dan sai da mai dala ɗina, ya danganta. So already in na taba, misali dan sai da mai misali 18 USDT, so kun ga 30,000 in NG kenan. So for example dan sai da mai, idan dai ta OPay zai tura mu wannan kuɗin, ni ko na bashi OPay ina direct, already in na adding bank details ina, kamar da kusa sani, idan mutum zai P2P zai adding din bank details ɗin shi, ya danganta. Wayanda suka sani sun sani in dai kana P2P. Ga wayanda ba su sani da ake P2P ba, su je YouTube channel ɗin mai suna Musti Tech TV, za su ga na sa bidiyo akan yadda ake. So idan misali a kai placing order, shi zai tura maka ta OPay. In ya tura maka wannan 30,000 ɗin, for example, bayan ya tura maka wannan 30,000 ɗin, shi kuma a kuɗin ya shigo cikin account ɗinka, kai kuma abin da zaka yi, zaka je ka mishi releasing wannan order ɗin, wannan dala ɗin da kenan da ka saida mai. So after ka saida mai wannan dala ɗin, abin da ke faruwa shine, kun fahimta, abin da ke faruwa shine shi kuma daga wannan lokacin kana mai wannan release ɗin, shi kuma zai je yayi reporting ɗinka a ya ce ai mistake yayi wurin tura kuɗin nan, wannan kuɗin ba haka zai tura maka ba, zai tura maka 10,000 ne ko 5,000 ne. So sai ya cire wannan 30,000, sai ya sa 5,000. Su kuma OPay kai tsaye za su yi debiting ɗin wannan kuɗin naka daga cikin account ɗinka. Bayan sun yi debit, abin da suke jira tsakanin ku biyu, bayan kwana 3 za su jira court order. So idan dai ka samu halin ka tsinci kanka a halin irin wannan yanayin, abin da ya kamata kai shine kai maza maza ka je kai placing court order. Menene court order? Court order zaka je kotu ne ka yi magana, su kuma insha Allah za su bibi wannan abun. Kuma idan suka tabbatar da haka ne, za su yi a haɗa kai da banki, za a yi mishi automatic debit kenan. Wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu daga sharrin makiya. Wassalamu alaikum.